Ina kira da mai girma Injiniya Abba Kabiru Yusuf da duk wani wanda ya isa a jam'iyyar NNPP ya fita daga jam'iyyar NNPP a dawo jam'iyyar APC.
Me yasa?
Bisa dalilai guda bakwai. Dalilan guda bakwai ne, ga su. Dalili na farko, mai sauraro ya saurara iji dalilin. Dalili na farko shine jinin al'ummar Kano, jinin al'ummar Kano, jinin masu la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi, al'ummar Kano, mata da ƙananan yara da manya da matasa, jininsu kada a zub da jini, ma'ana shine kisan kai. Idan aka sake jam'iyyar NNPP Kwankwasiya mu kenan, da jam'iyyar APC Gandujiya su kenan, idan aka shiga zaɓe na secondary election na gwamna ko na 'yan majalisu, Allah kaɗai shi isar rayukan da za su zuba a Kano. Sai an zubar da jini, sai an karkashe mutane zilma, waɗanda ba su ji ba, waɗanda ba su gani ba. Me janyo? Duk inda ka sani, in za mu gaya kanmu gaskiya tsakaninmu da Rabbil Izzati, duk wanda yake Najeriya ta Arewa ya san cewar mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf, duk wani jami'in tsaro da ka sani a Kano wanda yake da alaƙa da gwamnatin tarayya baya jin maganar mai girma gwamna. Ba zai ce ana faɗa a can ba, su ce aje a sai su ce sai an kira su daga Abuja. To tanadin da yan APC Gandujiya suka yi wa Kano, kaga mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf ba shi da 'yan sanda, ba shi da soja, ba shi da DSS, ba shi da civil defense, ba shi da prison, ba shi da custom, ba shi da immigration, dukkanin wani abu wanda ka sani security agency da paramilitary, to duka mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf ba shi da alaka da su. A matsayinsa na chief security officer a Kano, ba zai ce su yi ba su yi. Don haka idan fada ya balle, 'yan Gandujiya dama suna da goyon bayan gwamnatin tarayya, amma kundin tsarin mulkin jam'iyyar APC ya ce duk gwamnan da idawo jam'iyyar APC shine jagora. Mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf ba zai shiga APC don yana so ba, ba zai dawo APC don al'ummar Kano suna so ba, ba zai dawo APC don mu da muke tare da shi muna so ba, ko don muna son jam'iyyar, ko don muna ganin abin da ake yi a jam'iyyar daidai ne. Mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf zai dawo jam'iyyar APC don rayukan al'ummar Kano da dukiyar al'ummar Kano da zaman lafiyar Kano da ci gaban Kano.
Eh, amma Anas Abba Dala, abin da wasu suke cewa a gefe guda, gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf da kuma mukarrabansa za ku shigo jam'iyyar APC ne domin tsira da makomarku ta kujerar gwamna, kada a ƙwace muku wannan kujera a zaɓen 2027. Shine wai tsoron da kuke yi.
Ba magana ƙwace ake ba. Ka je zaɓen da aka yi na gwamna a Takai, sai da aka suka je suka ebo mafarauta daga Bauchi masu harbin bindiga, suka harbi yaro, suka tsinka masa laka. A zaɓen nan da muka yau shekara 1 da 'yan watanni, duk local government ɗin da ka sani banda al'ummar Kano sun fito, babu local government ɗin ba su haɗa gungun 'yan daba ba. A APC Gandujiyar kenan. Amma maganar da muke yi, maimakon jinin al'umma isalwanta, rayuwar al'umma a rasa ta, mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf ba shi da iko akan dukkanin wani jami'in tsaro da yake riƙe bindiga. In 'yan daba sun taho da mafarauta, zai iya korar su, to ba shi da iko a kansu. Za a zo a zubar da jinin al'umma, a kakkashe na kashewa, mata da maza da ƙananan yara. Ba shi da wannan ikon ya sa ko ya hana.
Irin wannan tunanin da kake da shi, a iya cewa shi su Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila da Kabiru Alhassan da Ali Madaki suka hanga suka yi, shi yasa suka kauracewa waccan jam'iyya ta ku, suka gara su yi hudda da 'yan APC a yanzu.
To a har yanzu ba su ba da sanarwa officially sun fita ba.
Amma an gansu da shugaban APC na ƙasa.
Ai ba su ce sun fita ba. Abin ma da Kabiru Alhassan Ramɗin ya ce a jira za a ji matsayinsu. Amma magana nake ma, na san irin tanadin da yan APC Gandujiya suka yi wa Kano, na san me suka kulla, na san me suka shirya. Ba wai magana mu 'yan siyasa, kada mutanen gari su yi zaton cewar muna yin wani abu don su.
A'a, ɗaiɗaiku ne a cikin 'yan siyasa suke yin wani abu don al'umma.
Kenan dai ikirarin da kuke
Duk wannan magana da barka ji, duk wannan abin da kaga ana yi, ina rantse ma da Allah maɗaukakin sarki, idan aka shiga zaɓe tsakanin APC da NNPP, Allah ne kaɗai isan adadin jinin da al'umma za su zube.
Ka ce ka san kulle-kullen da APC take yi, ya aka yi ka san kulle-kullen da suke akan ku?
Ai na san mummunan halin su. Ai sun yi, ba yanzu na kama maganar ta kai ba. Ka je unguwar nan cikin gari, ka je ka shiga ka ga irin sare-saren da aka yi. Emergency na asibitin Murtala, ana zaɓen Abba da Nasiru Gawuna, ka je ka ga yadda aka dinga zubar da jini. Kuma idan Kano ta barke, Kano ta kama da wuta, arewa gaba ɗaya ta kama. Ba wai gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf ana cewa ya dawo APC ba ne dan muna son APC. A muna cewa Abba i dawo APC ne saboda jini na al'umma Kano kada salwanta, saboda rayuwar al'umma Kano, domin me waɗanda ake faɗa da su. Bari in baka wani abu. Yau Kano ita ce take da tarihin shekara 1000 na ilimi, na addini, na sarauta, na arziki, na mutunci. Kujerar da Sarkin Kano Ibrahim Dabo, Sarkin Kano Abbas, Sarkin Kano Alu, ka fahimce ni, Sarkin Kano Dabo ya zauna a kanta, yanzu haka maganar da nake ma a kanta Sunusi Lamido mai martaba Sarkin Kano yake a kai a gidan Dabo. Amma kana kallo aka ɗauki takarda da biro daga Office Inspector General of Police, aka rubuto ma takarda akan ya je Abuja ana inviting ɗinsa. Bisa girmamawa, in ka je ka ce da Inspector General of Police ya tura wa sarkin garinsu takarda ana kiransa ofis ɗinsa, ba zai ba. Me ya janyo? Saboda ya san darajar shugabanninsa.
Yanzu da wannan ido kake sa ran su shugabannin APC na ƙasa su kalle ku, tunda da bakin ku kuna cewa za ku shiga APC ne ba dan ranku na so ba? Kaga kenan kun riƙe su da wata manufa ba za su
Saboda to bari ka ji a gaya ma, a cikin mutumin Kano 100, mutum 99 musulmai ne. Ka je duk wanda ije islamiyya ya yi karatu ya san me ake kira da ilimi, ya je ya ɗauko tarihin Fatau Maka, lokacin da ma'aikin Allah zai shiga cikin Maka, wacce yarjejeniya aka yi da shi da mutanen da ba musulmai ba. Ma'aiki yana zuwa ice, "Ku kawo in share sunan nawa." Ka gane? Don haka idan akwai maslaha, zubar da jinin al'umma zai ragu, kashe rayuka ba za a yi ba, to Musulunci ya yadda ka je kai wannan abin da zai tseratar da al'ummarka ko menene shi.